Yanzu za mu tsallaka abin da ya shafi ita as-sujudu alal ardi. Yawwa, sai mu ji ita ko me. A'udhu billahi samiil alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. To yau muna a ƙawalul fuqaha, ina jin ƙila yau kamar zai gano, bari in gani. To shikenan, yau za mu shiga a cikin ita a sujudu alal ardi. Mun gama a ƙawalut tabi'ina wa tabi'ihim, kuma mun ji da abubuwan da aka tattauna a cikin abin da ya shafi ita a sujuda akan ƙasa. Yanzu abin nan, to shikenan. Na'am, to shikenan, bari mu tafi can. Aqwalul fuqaha yanzu za mu shiga su kuma. Ka san an yi na tabi'ai ko? Yawwa, tunda an mana na tabi'ai, yanzu zai kawo mana abin da ya shafi na fuqaha'u ne, akan abin da ya shafi sujuda akan ƙasa. Tabi'ai sun girmi fuqaha'u, fuqaha'u suna tabi'i tabi'ina ne ake samun fuqaha'u a ciki. To aqwalul fuqaha'u wa kalimatihim, zantuntukan malaman fiqhu kenan su kuma. In aka ce fuqaha'u masana addini, amma akwai istilahi abin da ya shafi a addinin musulunci. Aka ce fuqaha'u ana nufin malaman fiqhu kenan. An lura, akwai malaman hadisi, akwai qurra'u, akwai udaba'u, akwai abubuwa dai kala kala, udaba'u, fuqaha'u, ulama'u, wane ne, ɓangarorin nan daban-daban. An ce fuqaha'u a musulunci ana nufin malaman fiqhu. Kuma daman ita sujuda kaga ɓangaren a ilimin fiqhu ne. Fiqhu kuma a musulunci shine ilimin da ake sanin alwala, sallah, su zakka, maye, mu'amalat, ma'ana ibadat wal mu'amalat ake karanta a cikin fiqhu. To maganganun fuqaha akan sujuda akan ƙasa ko ya kawo mana wani Qummalu bin Battal. Akwai Qummalu bin Battal, an lura, ya ce la khilafa baina fuqaha'ul amsari, babu bambanci, ba saɓani a tsakanin ulama'ul amsari fi jawazi salati alaiha, akan malaman amsari kaman birane, wurare daban-daban, kaman a ce mutanen Kano da na Kaduna da na Katsina da na ina ne, akwai mutanen Misra, akwai wane ne ko, to a ce ƙasashe, malaman ƙasashe gaba ɗaya babu saɓani a wajensu fi jawazi salati alaiha, akan halaccin yin sallah, ay jawazi sujudu alaiha, halaccin yin sujada akan ta, ita wa ay alal khamrati, akan khamra. Khamra nan duk mun yi ta a baya ko. Illa ma ruwiya an Umar bin Abdul Azizi, sai ruwaya ɗaya da aka yiwo daga Umar bin Abdul Azizi, mun kawo shi shi ma ko, wanda aka ce shine yana da ƙoƙarin ya tazahada wa ta'addala wa azhara al-adala kai, wanda ya mai wa da Ahlul Baiti Fadak ko. To shine kaga a nan ne aka kawo wannan magana tasa ko, yake cewa annahu yu'ta bi turabin, shi yana sawa a kawo masa ƙasa, fa yudau alal khamra, duk da haka ya zuba ta akan ita khamra ɗin nan. Kaga khamra ta saba da hasi. Haka nan a dan fi dan menene mata jin nan, dan fisa ko, dan fisa ita ma haka nan ana iya yin sujuda akan ta, amma ala tartibi, tartibin ba ƙasa bace, amma dai ana yin su ne daga abin da ya shafi ƙasa. To sai yake cewa duk da haka shi Umar bin Abdul ya sa an kawo masa ƙasa ya dan zuba akan ita khamra, fa yasjudu alaiha, ya yi sujada akan ta. Warwiya, mu rinka lura da wannan, in dai kaga an ko warwiya ko ruwa ko ruwiya ita kadai, duk inda ka gane a gaba to zaka ga kaddara mabani lil majhul ne. Sai mu rinka gane wannan ka'ida, saboda in mun wuce waje ya zama duk inda muka gan shi za mu yi amfani da wannan abu. Shine amfanin karatu. In mun wuce gu ya zama daga nan ba mu da buƙatar kuma sai dai ƙarin bayani. An lura, duk inda zaka je za a yi karatu ko ka wuce littafi, in wani malami zai karanta to ka ƙara, kaka ce ai na wuce nan, to ka bayyana tsantsan jahilci. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimin. Ai baka san in ya tashi wani bayanin, kila in yi wani bayani kaga ka daɗe ma wani gun baka gane ba, sai da wannan malamin yayi bayani sai ka ce ah, ashe kaza ake nufi, lokacin da muke karatu a makaranta da ban gane ba. To saboda ka duk dan ka wuce guri a karatu, karkare na za an zo za a karanta. Kai ko yaro ne ka je a ya jawo hadisi A makarantarsa zai karanta, tsaya ka ji yanda aka gaya masa. Sai ka karu. Ballantana kuma a ce makaranta ce aka zauna ana koyarwa, ka ce wai ka wuce wajen, ayya akwai matsala. To shikenan, fi jawazi abin nan ko na'am, yawwa, waruwa ne ta za muke wannan an Urwa ko daga Urwa bin Zubair, an rawaita daga Urwa bin Zubair annahu kana yakrahu as-salata ala shay'in, yana kin sallah ko bai son ya sallah ko ya karhanta ya sallah akan ai sallah akan wani abu dunal ardi, in ba ƙasa ba. Ka gani ko? Kaga wannan ma hujjoji ne. Wa kadhalika ruwiya, aka kuma har wala an rawaito an gairu Urwa, daga wani Urwa. Wannan ai duk mun yi shi a baya ko? To shikenan. Qala Shafi'i, to su ne malaman fiqhun, za a fara mana da Shafi'i fuqaha. Shafi'i ya faɗa fi kitabil umm, wani littafi da ake kiransa kitab al-ummu, sunan littafin al-ummu. Walau sajada ala jabhatihi, inda shine walau mun koma fiqhu mu na imamiya, duk inda zaka ji ana walau walau ɗin nan, to ana fara da wa in. An lura lauce bai mai ɗauka a matsayin in, ka gani? Wa in sajada ala jabhatihi, in mutum ya sujada a goshinsa, wa dunaha thawbun, amma akwai thawbu dunaha a jikinta, an lura? Aw gairihi, ko wani abu. Ka san ai riga ita ce saubu ko? Jiya kuma an kawo mana mai burnusa irin wanda ka sawa jiya ko? Wannan hula mai rufi ko naɗi ko wani abu. To duk wanda ya sujada in ya zamo a jikin goshinsa akwai thawbun aw ghairihi, ko wani thawbu ya rufe matsa goshi, lam yajiz sujud, sujada nan ba ta yi ba, illa an yakuna jarihan, sai dai idan mutumin nan ya zamo jarihan ne, rauni ne a wajen, ciwo ne aka sa masa bandeji. In mun je cikin littafin fiqihu ana kawo mana hukuncin mai bandeji a bigiran da zai sujjada, shi ma in mutum je zai bi duk da wannan din ma shi ma zai kawo mana. Amma shi kaga wannan yana yin magana ne da duniya kaco kaf akan turba dama muke magana ko masu mana yan gutsuru tsoma akan turba. To ita ce dan a gane muna kan turba dangane da amfani da turba, ba wai mun kauce turba ba ne ba ko muke amfani da turba, yawwa ne. To saboda haka ya ce sai dai in ya kasance abin nan jarihan, rauni ne, fa yakuna zalika uzran, sai hakan ya zama masa uzri. Ka gani? Walau sajada alaiha wa alaiha thawbun, wa in sajada alaiha wa alaiha thawbun. An gane ni yanda nake nufi? In yin sujada akan ta ita wa aljabaha, wa alaiha thawbun, akan ta kuma akwai thawbu, ita wa kenan? Ita dai jabaha din. Alaiha wa in sajada, walau sajada alaiha ay alal jabaha, wa alaiha ay alal jabaha thawbun, akwai riga mutakharriqun wadda take ta dan kekkece. Famasa shay'un min jabahatihi, sai wani abu me kuka ce famasa shay'un minha, allura sai mana tsirara da abin da muka faɗa na baya din, sai ya ce wa in famasa shay'un min jabahatihi, me kuka ce minha, dan da alaiha alaiha ya ce ko, to sai ya fassara mana dan ka ƙara ganewa, kaga ya taimaka ko. Min jabahatihi, na daga goshinsa, abin nan me ya masa me ya ce al'arda, ƙasa. Wani ga wajen famasa al'arda, sai shay'un min jabati, wani abu daga ɓangaren goshinsa, fa masa ya ya taɓa ƙasa, ma'ana bandejin ya ɗan ƙila ciwon ya kusa warkewa, ko rigar da ya sujuda a kai ko yadi, a ce yana da ƴan ƙofofi, wani ɗan abu na goshinsa zai taɓa ƙasa. To me in wani ɗan abu na goshinsa ya taɓa ƙasa ya akai? Ya ce ajza'ahu zalika, to hakan yayi, ruwa ta sha. Amma in dai ba na ƴan ƙofofin da goshinsa ya taɓa ƙasa, to akwai matsala. La'annahu sajidun, domin yayi sujada yanzu, sajidun wa shay'un min jabhatihi ala al-ardi, domin yayi sujada wani abu na daga goshinsa kuma ya taba ƙasa ga daga ko ya ma aka faɗa nan, baba ya ce kai tsaye, yawwa eh kai tsaye. Wa habba an yubashira rahataihi al-arda, kuma sannan an so an yubashira rahataihi al-arda, rahataihi yubashira al-arda, wannan kenan. Kaga ana cewa kaffai ne a wani wajen ko, to ga ta lugga ta zo mana da rahataihi, tafukan hannunsa guda biyu su ma an so su yi mubashara da ƙasa, su ma ma'ana su taɓa ƙasa kai tsaye. Yawwa, fil bardi, a lokacin sanyi, wal harri, da zafi. Fa in lam yaf'al wa satarahuma, In bai haka ba, ya ɓoye hannunsa ko da safa ko ya sujada a cikin riga irin yadda Hassan al-Basri ya kawo, wasa tarahu ma ya suturta su min harrin saboda kare su daga tsananin zafi, aw baradin ko ya kare su kai ya ji sanyi, wasa jada alaihi ma ya sujada a kansu suwa rahataihi. An lura? Yawa, to ya ce fala i'adata alaihi, wannan ba zai sake sallah ba. To wanda kuma in goshi ne fa, daman shi kaga raha ai an kawo mana a matsayin Hassan al-Basri ne ko? A can baya akwai malamin da ya fitar da fatawa cewa su turbar su har ta tafin hannu suna yi bayan ta goshi. Bayan kawo mana shi a bayan ba a manta ba, mu rinka tuna bayan nan, kada fa wata nan in yi muku ta sakwata in kurbatsa ko in ce mu yi jarabawa ko wani ya ce jaraba, a ce za a ce za a yi jaraba, ce jaraba dan magani ai ba zan to kada wata nan mu kurba mu ce za a yi jarabawa, ba sai ce shi ai kamar an saka shi a duro duk karatun da aka yi. Kana to shi yasa duk karatun da muke riƙe sai ya zama muna abin gannan. To yake cewa alaihi ma a kansu, wasa jira alaihi ma sujada a kansu suwa shine ce raha ta yi tafukan hannayen nasa, ce fala ya adata, to ba sai sake sallah ba alaihi, ba sake ba ramuwa a kansa kenan, fala ya adata alaihi, kuma wala sujudu sahwi, sannan ba zai sujudu sahwi, saboda ka san akwai sujudu sahwi ko akwai qabali da ba'adi a tsohon gida ko? Yawa, a tsohon gida akwai qabali da ba'adi ko? Yawa, amma a sabon gida iya ba'adi ce ba qabali, domin qabali ƙari ce. Kafin ka gama sallah kai wani abu, a'a, mu sai an fito da gida ake gyara, an lura. Amma Allahu alam da ita da ba mu sani ba ko an samu wani mujtahidi ya iddila'i ya fitar da ya sama mana da qabalar salami a cikin sallah. In aka samu mujtahidi ya to shikenan, sai mu ce mu ma muna da qabala. Amma har yanzu ban taba gani ba, ban taba ji ba wani ya faɗa ya ce akwai wani mujtahidi na mazhabin Ahlul Bait da ya kawo sujudu qabala salam, kaga ya ce bai san wanda bai san qabali da ba'ad ba, in yayi sallah sallar da bata yi ba. Allah lura. Yawwa, to kamar irin haka. To wannan mu muna da ba'adi ne, ba mu san da qabali ba. Tada una ni da ya farba wa shirka bi ma laysa li bihi ilmun, to mu ba mu da ilimin qabali. Yawwa, mazhabin Ahlul Bait, amma dai muna da ilimin ba'adi. Yawwa, akwai wanda ake kiranta a dunkule sujudu sahwi. Yawwa, to shine. To yawwa, sai ke cewa bai da sujudu sahwi, ba ya sujudu sahwi ba shi wannan mutumin da yayi haka. Summa atalal kalam, sai wannan bawan Allah da ya tsawaita magana fi furu'il mas'ala, a rassa na wannan mas'ala din. Faqala, sai ya ce wa annahu amara bi kashbil wajhi ko umira, an yi umarni da yaye fuska, walam yi Umar, ba a yi umarni ba bi kashfi rukubatihi. To shikenan, an umarci mutum da ya yaye fuskarsa in zai sujuda, ma'ana kakkasa wani abu ya rufe ma jabaha in za ka sujuda. Amma walam yi Umar bi kashfi rukubatihi, ba umarci mutum a ce sai ya yaye guwaya ba. A ce yanzu kaga nigogi ai suna wani wando mai huda a nan ko? Kaga da sai a ce sunna ce, ya zama duk wannan da za a yi ma sai an huda guwaya, rigar ka yana daidai daidai ina ne gwiwa sai a huda da kan yan yatsu, an yi saba sai an yi inda kan ɗan yatsan kan nan guda biyu za su fito su caku a ƙasa su ma. Ya ce ai ba umarnin haka ba a sallah. Kaga da an ga hudannun wanduna ko da ya haƙura ma kai a ta yin tiri kwata, ai ma wuce tiri wata kwata ko iyalan ne sai a yi ta zama da gajeren wando in dai ya gwiwa. To ka gani, saboda haka ba a sa gwiwa ba, saboda menene? Yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, ita ce ta biyo wannan. Amma a sujudan nan guda bakwai iya goshi ne aka ce mana wajibi ne. In ka tsaya ka kalla Allah ta'ala akwai rahama, wannan gafar din da aka ce mana. Inda ya ce duk wannan ɓangarorin bakwai bai yadda ba sallah ba ta yi ba sai ko ina ya taba ƙasa, yana da dama ya ce mana haka. Mu kuma sai matakin da za mu ɗauka. Kaga da duk inda ya sallah ya zama kamar yan bal ko ya rinka sa ya take da suna kana na yan bal jasis, ko ya rinka sa jesi in za a yi sallah kawai, in za a yi mata cas ba alama liman ya sa a baya da babbar riga, amma ya sa dai ita kaɗai buɗaɗɗiya ta ciki jesi ne, in zai sujada sai ya bankaɗa da bulu sai ya kaga ana an sami matsala ko? To shi ne, to saboda haka wannan kenan. To mun gode ya Allah ta'ala mai rahama mai jin kai. To sai yake cewa, kuna ganin wajen ko kana da mu ji ko? Yawa, faqala haka ne, Furu'ul mas'alati fa qala wa annahu yawa. To shikenan, ya buga mana lamba ƙwaya ɗaya ko za mu je kanta mun zo duba lambobi, sai ku rinka riƙe lambar. Duk wanda muka ce lamba ta biyu sai ka duba wace ce. Qala Ibn Hajar fi Fatahil Bari, Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari. Wani littafi ne ma? Fathul Bari wani littafi ne ma? Na taɓa faɗa. To kun ga irin ta ko? Dama na ce in na kurun ba tsarin nan ka ta ba muna da Sahihul Bukhari ba? To Fathul Bari sharhi ne aka Sahihul Bukhari, na faɗa a baya. To kan mu ƙara. To Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari ne. Sahihul Bukhari ka duba yawan zama aka ɗauka aka yi masa sharhi ko? Yawwa, to shine Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari ne na Ibn Hajar, juz'i na 1, shafi na 414, a cikin sharhin hadisin da yake magana cewa kunna iza sallaina ma'an nabiyyi, mun kasance in muka yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa yadau ahaduna tarafa thawbi min shiddatil harri, ɗayan mu yana sanya gefen rigarsa a gani ko saboda tsananin a harri zafi, makana sujudi, wanda yake sujada. Wa fihi isharatun ila anna mubasharatul ardi, nan nuni ne akan cewa ashe a yi mubashara, ma'ana kai tsaye goshi ya taɓa ƙasa inda sujuda, a wajen sujada, huwal asal, shine asali. Ashe haka ake, tunda in zafi ne ya zafi suke ɗan sa riga su kare saboda tsabar zafi. La'annahu allaka bi adamal istita'a ko ullika, an alakanta hakan ne da rashin dama, dole ce wuya ce ta sa. Shi yasa da suka dinga zuwa suna cewa da manzon Allah, yaya zami muna sa tufafi in za mu zira, ya halatta? Ya annabi ya ce musu? Ya yi magana? An mana magana yawwa. Sun zo suna ma tambaya, ya halatta mu rinka sa tufafi mai sujada a kai? Sai annabi ya shiru. An daɗe suna zuwa tambaya, zafi ya dame mu in muna sujada, ya Rasulullah, ya za a yi? Annabi bai ce musu komai ba. Haka ake ta ɗanɗano a ɗora a ɗage saboda hukunci bai zo. Yadda hukunci ya zo sai ba da hadisin abridu bi salatikum fa inna shiddatal harri min fai'i jahannama. Wannan hadisin akan wannan ne ya kawo cewa ku sanya yadda sallar ku domin tsananin zafin rana daga hushin jahannama ne. Saboda haka in ana tsananin zafi, to ko lokacin sallah yayi, manzo Allah ya ce to a batta a ɗaga mata ƙafa sai rana ta karya. Saboda menene? Saboda dole ne ita sujada nan a sa goshi ya taɓa ƙasa, ƙasa kuma ta yi zafi. An lura har aka ɓullo da waɗanda su kuma suka ce suna sanyaya tsakuwa, su ebi tsakuwa su ajiye a wajensu, in lokacin sallah kowa ya je ya ajiye tasa mai sanyin a gaba. Har ma ta kai in kai sujada an ka ɗago za ka ɗauko kayan ka ne ka to da ita, saboda kafin ka koma tana iya yin zafin da ba ta taɓu ba, saboda tsananin zafin Makka. Wasu suka kaga a baya duk mun wuce ai ko mu rinka tuna karatun baya, an ce mana manzon Allah ne ya fara yi abin nan tabridul hasa a wani ƙaulin, wani ƙaulin kuma suka ce a'a, ya ga ana yi ne sai bai ce komai ba. Kuma dama haka yake, in ya ga abu bai ce komai ba to ta tabbata sunna. Tabridul hasa, yawo da ƴan tsakoyi a jiyu su ɗanyi sanyi, saboda lazim ne kai sujuda akan ƙasa ko wani abu da ya fito da ƙasa. To kaga ashe wannan abu ba wasa ba ne ba. To wannan ta jawo kamar bayan da nake cewa ba matsoraci irin ɗan shi'a duk duniya. Wannan tsananin tsoron ne ya sa ake binciken ta ya za a yi a yi wa Allah abin da yake so. Wannan shine, ba kafa kai bace, ba wani abu ne ba. Ka gani ko? To saboda haka kuma gada muka gashi nan ana gaya mana wa'anda suka rinka yi a baya ko? To shikenan, yake cewa wannan ya bayyana cewa ashe asali shine sujuda a ƙasa, domin allaka bi adamil istita'a, wannan an alakanta shi da rashin samun daman yin sujuda ne a ƙasa. Haka ne? Mu tafi wajen Shaukani? Ya iza ka? To mu dawo ba mu maimaita. Gani? A qawalul fuqaha wa kalmatihim, zantuttukan malaman fiqhu da kalmomin da suka kawo shine na 19 ko? A riƙe mana da Allah na 19, muna mamanta lissafin ba mu faɗa ko? Magana na 19. A Qummalu bin Battal, Qummalu bin Battal ya kawo magana ya ce la khilafa baina fuqaha ul amsari, babu saɓani ga malaman birane, ma'ana garuruwa, manya-manyan garuruwa da suka shahara kamar irin sari su Kum ne, su nan Zaria, yan Kano ne, mace Kano, yan Najeriya gai da su Zaria da su Ilorin, tunda su ma ashe suna da bijiman Gaggagaggan malamai adibai. Ina samun wasu littattafai daga yankin Ilorin da kai malam, mutanen suna da malamai fa su ma. To saboda haka duk malaman birane daban-daban sun yi ittifaki, babu saɓani wajen me jawazu salata alaiha, halaccin yin sallah, yin sujuda akan ta, ita wa ine ce alal khamra, akan khamra, illa ma ruya, sai iya abin da aka rawaito kawai daga Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz shi kadai ne, shi kuma wannan kaga nasa ihtiyadin ne. Umar bin Abdul Aziz a nan sai ya zama muhtadi dukkanin fatawoyin muraja'ai din da suka ba da akai. Kwanaki na mana magana akan muhtadi ko na ce ana kawowa akwai wata fahimta karatun farko da muka fara cewa muhtadi wani mutum ne wanda shi bai kai mujtahidi ba, shi kuma ya fi ƙarfin yayi taƙalidi da mujtahidi. To an daɗe dama ana biya mana wannan karatun dai, to dai muka dai ɗarban an ɗarban in baka kai mujtahidi ba. Jama'a, ya sunanka? Na'am. To aka ce wannan zai kai gargada, ya kai gargada, wai shi bai zama mujtahidi ma, kuma shi ya fi ƙarfin yayi taƙalidi da mujtahidi. To kuma ai na ga ko mujtahidi ai yana neman fatawa a wajen a'alam ɗinsa, ko ba ana fal a'alam fal a'alam ba, ko baka lura ba? To abu ɗaya ne batan hancin zare ne su ma abin da yasa wanda suka fara zuwa ne suke ce mana ba mu iya fiqihun shi'a ba, a suke da su sai jahilai. To su ne suka zo da irin wannan abu. To tun farkon jin wannan karatun dai, to ni dai na dai ji shi, to sai da muka haɗu da muka gamdakatar ko da babban bawan Allah Malam Muhammad Mahmud Turi, sai muka yi ittila'i akan abin da ya shafi motaɗi shine.
Nace kamar safiya.
Yawwa, ka kamar safayar taya. Ka lura da ya kawo mana misali, ya mana misali da safayar taya. Motaɗi shine kai ne ka yi sallah aka ce ta samu matsala ko? Ai an gaya mana diyan da ake a gyara ta, sai aka gyara. To za ga maɓewa Imam Khomeini ya bi irin wannan abun, ko shi ko Ayatollah Bahjati, sai a ce wal ahwal al istinaf. Amma abin da yafi mutum ya ƙara yin wata sallar. An lura idan kai sallar ka ta samu matsala in ka gyara ta, to amma in so samu ne sai ka ƙara yin wata sallah. Yanzu misali ɗinkin sallah ne ka sai shadda ka mai tsada, ko kuma kai ango ne za a ɗaura maka aure ko sati 4 mai zuwa, sai ya kai wa tela ɗinki, sai ya ɗinko ma ya kwankwatsa ta mai kyau, da aka zo wajen guga sai tela ya lamushe wajen aiki, ai mai guga kaga ai za a iya mako ko, amma alal ahwad mala ango al istinaf ka ƙara sabon ɗinki ihtiyadi ne ko. To wannan shine amfani da ihtiyadi ayan da mu malaman mu suka karantar da mu, su Sheikh Muhammad Mahmud Turi, su kuma sun shawo daga malamin su Said Ibrahim al-Zakzaki hafizahullah. To abin da muka fahimci mu taɗi kenan, kuma mu dan kanmu, amma kaga wasu da fa sun so su taɗe mu ko yawwa, sun zo su taɗe mu saboda ba su iya taɗin ba. Yawwa, to shine dan saboda haka wannan mu muka fahimci haka daga wajen su malam Turi ko. To saboda haka daga ina ne muka ɗauko wannan magana?
Ai alkama.
Yawwa, shine ce ai alal khamra akan khamra. To ihtiyadin da shi wannan ya bai kansa kenan Umar bin Abdul Aziz, ko ya sa khamra sai ya ebo garin ƙasa ya zuba akai, shi kaɗai yake irin wannan ko. To shine sai yake cewa a fa yasjudu ala yasira kai waru ya arwato an Urwatu bin Zubair, daga Urwa ibn Zubair bin Awwam, annahu kana yakrahu as-salah ko yakrihu as-salata ala shay'in duna al-ardi, yana kin sallah akan wani abu in ba ƙasa, ma'ana sujida kenan. Anan an ce salata to ana nufin sujuda ce. Anan akwai salata in ta zo ba sallar take, tana abin nan din sujuda. To kuma sunna sujuda ma ita ce sallar, ai kawai mace mata salata ko. To shikenan, ko yana ya karhanta a fatawarsa ko kuma shi baya yi, duk wanda ka ɗauka a nan yayi. Wa kadharu ya haka kuma an rawaito an gairu Urwa, daga wani Urwa ma. Kala Shafi'i, Shafi'i ya ce fi kitabil Umma, a cikin littafin da ake kira al-Ummu, walau sajada ala jabahatihi, inda mutum zai sujada akan goshinsa, wa dunaha thawbun, amma a jikinta akwai tufa ta ribe ta, aw gairihi ko wani tufa, lam yajid sujud, sujada nan ba ta yi ba. Waye kawo wannan magana? Shafi'i. To Shafi'a guna ji ba kuma turba ta zama lazim, illa an yakuna jarihan, sai dai idan ya zama mutum rauni ne a wajen, fa yakunu zalika uzran, sai hakan ya zama masa uzuri. Walau sajada alaiha, amma inda zai sujada a kanta, ita wa jabaha, wa alaiha thawbun, a kanta kuma akwai tufa, ita wa ajabaha, mutakharriqun, amma tufan kuma ya dan kekkece, ma'ana an san kharqu kirka ko kharqu wadda ta dan kekkece. Yace fa masa shay'un min jabahatihi, sai wani abu daga goshinsa, masal arda, ya gogi ƙasa, ajza'ahu, to ruwa ta sha, ajza'ahu zalika, Ruwa ta sha in dai dan tsumman da dan kofofi. An lura, li'annahu sajidun wa shay'un min jabhatihi ala al-ardi, domin yayi sujada wani abu na daga goshinsa ya taba ƙasa. Wa habba an yubashir, kuma an fi so mutum yubashir rahataihi, a tafukan hannunsa su yi mubashara ala al-ardi akan ƙasa, fil bardi, lokacin abin da ya shafi sanyi, wal harri, da zafi. Ma'ana ko mun tsananin sanyi ko mun tsananin zafi, an fi so tafukan hannun mutum su taɓa ƙasa su ma mubasharatan, amma a mazhabin Shafi'iyya. Fa in lam yaf'al, idan mutum bai aikata haka ba, wasa tarahuma, ya suturce su, ya lulluɓe su ko da safa ko da wani abu, min harrin, saboda tsoron sanyin zafi, aw baradin, ko tsoron sanyi, wasa da alaihima, ya sujjada a kansu, su suwa rahataihi ɗin nan, fala i'adata, to ba sai ya sake sallah ba, fala i'adata alaihi, ba ramuwa a kansa, in ji wa, in ji Shafi'i. Wala sujuda sahun, kaga ba sai ya sujudu sahwa ba, a saboda kaga ta inda daga usul kenan ya nuna maka cewa a usul din abin din ba hakan take ba ko. To shine, to shi ke cewa summa atalal kalam Shafi'i nan sai tsawaita magana fi furu'il mas'ala, a rassan ita wannan mas'ala. Ala faqala, ya ce wa annahu umira bi kashfil wajhi, domin an yi umarni da in mutum zai sallah ya tabbatar ya buɗe goshinsa ya taba ƙasa. Walam yi Umar, amma ba ya umarni ba bi kashfi rukbataihi, mutum ya buɗe guwayensa, in ji Sakwata ne suke cewa guwaya ko kana mu ce guyoyi ko group kenan. Wala qadam, ko kuma diga-digi. Qadam shine wancan abin da ya shafi kan yan yatsun ko wanda ake ɗora su a su cake a ƙasa in an yi sujjada. To qala Ibn Hajar fi Fatahil Bari, Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, wani littafi da muka faɗa ɗazu ko, sharhu Sahihul Bukhari. Yawwa jama'a, juz'i na 1 shafi na 414, fi sharhi hadisin, a inda ya sharhin hadisin nan, wanne wanda ya ce cewa kunna idza sallaina ma annabi, mun kasance in muna sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, fa yadaw ahaduna, dawan mu yana iya sa tarafu thawbihi, a tarafu thawbi min shiddatil harri, yana iya sa gefen rigarsa saboda tsananin zafi, makana sujudi, a bigiran sujada. Wa fihi isharatun, hakan akwai nuni a nan, ila anna mubasharatul ardi, cewa a yi mubashara da goshi da ƙasa kai tsaye inda sujudu, a yayin sujuda, huwa al-asal, shine asali, li'annahu ulliqa bi adami istita'a, domin an alakanta abin da rishin samun dama ne, ma'ana ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To in ƙasa ta yi zafi da yawa aka ce mutum ya zo ya ɗora goshi ko ya ɗora yana ɗanɗano, kamar yanzu da ake sallah akan kwalta ran Juma'a ko masu sallah a tsakiyar titi, in rana ta kyankyaɗe ai wani fa ba sujada yake ba, ɗanɗano yake. To ita sujada kana ɗora an ka ɗago is fair. An lura, sai dai in sujada biyu ake a sallah. To ka ɗora ka ɗaga ka ɗora, har yanzu liman bai ɗago, kana ta haka, kaga ya zama ƙoton kurciya, mutum kawai yake ba sujada yake ba, ɗaya ake. In ka daure ka daure, in ba ka daure ba ba ka daure ba, ko ba ka daure ba. To ina jin nan ne muka yada zango. To alhamdulillah, in Allah ya kai mu mako na gaba sai ya zamo mun abin gannan da yake lambobin da aka sa mana na ɗaya ɗin nan ko na ga. To shikenan, bari mu ƙyale lambobin, ma yi sun Allah ta'ala ya gwada mana sati mai zuwa ko. Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.